Bismillahir Rahmanir Rahim. Al'ajabin masarauta kashi na biyu. Ya ɗauki aƙalla mintuna 5 kafin ya zuro ƙafarsa waje. Kana ya fito da ɗayan shi ma ya fito ga baki ɗaya. Masha Allah tabarakallah. Tabbas sarki ya tabbata ga Ubangijin talikai. Wanda ya ƙagi kyau ya kuma ƙagi muni. Hakika wannan bawa kyakkyawan mutum ne. Mafi kyawu a cikin masu kyau. Cikakken namiji ƙaƙƙarfa mai cikar zati da kamala. Wannan gaɗin yana da kyau wanda ba zai misaltu ba. Fatar shi gashi nan fari tas, lallausar su ma ta yi wa fatar tashin ƙawa yadda ta bi ilahirin jikinsa. Ta kwanta lub baƙa wuluk da ita. Yana da dogon hanci sosai, ga kuma manyan idanuwa a lumshe kamar 'yan maye masu launin ruwan madara. Eyeballs ɗinsa kaɗai abin kallo ne. Yana da wani irin baki wadda ko a cikin farar fata, wato turawa, ba kowanne yake da irinsa ba, domin bakin ɗan ƙarami ne sosai. Lips ɗinsa kaɗai abin kallo ne, domin kuwa daga ƙasan zagayen kowane lips nasa na sama da na ƙasa red ne sosai. Sai dai daga cikin lips ɗin nasa, wato tsakiyar su, pink color ne irin mai walwali ɗin nan. Bakin nashi ya ba da wata kalar daban. Yana da kyakkyawan saje wadda ya ajiye iya kunnensa, bai zagaye fuskarsa duka ba. Kana ije zagayayyen gemu irin na gayu mai kyau da tsari, ya sha gyara, iya gyara abin sai wanda ya gani. Wannan matashin saurayin ya wuce duk yadda za ku yi tunaninsa. Sa'annan kallo ɗaya za ka mishi ka ga yadda zallar mulki da sarauta ke yawo a jinin jikinsa. Bugu da ƙari ga miskilanci da kuma jinin sarauta da ke yawo a jikinsa. A hankali ya shiga ɗaki taku ɗaya bayan ɗaya cikin izza da mulki. Dogarai na take masa baya har ya ƙarasa cikin babban falon da zai sada shi da kowane sashe na matan Sarki Habibullah. Ɓangaren dama ya nufa inda zai sada shi da fat ɗin mai babban ɗaki, wato uwar gidan mai martaba kenan, dattijuwar tsohuwa mai dattako da jin kai, ga kuma tijara domin ba ta ɗaukar wargi. Yana isa bakin ƙofar falon, dogarawan suka tsaya a bakin ƙofar, shi kuwa ya ƙarasa ciki. Zaune ya same ta kan kujera, kuyangi kusan huɗu ne sun zagaye ta suna mata tausa, wasu kuma na yanka mata kayan marmari. Da sauri hadima uwani ta rusuna tana faɗar, "Lale marhaban da yariman Mahar, ɗan zakin zakuna, jikan sarki giwa mai tafiyar ƙasaita, ko a cikin dawa sai an raɓe. Bangon sukari kowa ya raɓe ka sai ya lasa. Sannu dai da sarkin gobe." Hannu ya ɗaga mata a lokacin da yake zama ƙasan ƙafafunta. Domin Allah ya sani shi baya son wannan ihun da suke yi idan sun gansa a cewarsa. A hankali babban ɗaki ta miƙe zaune, kana ta dafa kafaɗansa ta ce, "Sanda zuwa Yarima Samir, sannunka da dawowa cikin mahaifarka. Ina fatar wannan lokacin za ka ɗan jima mana a nan kafin ka koma, domin yadda ka daɗe ya dace ka ɗan fahimci wani abu cikin sha'anin mulkin garin nan." Ta ƙarashe zancen fuskar ta ɗauke da murmushi. Shiru ne ya biyo baya duk da ya ji abin da ta ce. Kusan mintuna 5 kafin ya buɗe baki da ƙyar kamar baya so ya ce, "Ina fatar na samu uwar gida Muhammad Habibullah lafiya, mai babban ɗakin masarautar Mahar." Dan shiru ya ƙara yi kana ya ce, "Bana jin zan jima mai babban ɗaki, domin wani aiki kawai zan yi na koma." Ya faɗa kamar baya so. Tun da ya fara magana nake bin shi da kallo, domin kuwa yadda yake juya bakinsa yana fidda haruffa ɗaya bayan ɗaya abin gwanin sha'awa. Ga wani irin sirtaccen daɗi da ke fita a sanyar muryarsa kamar ana busa sarewa. Murmushi mai babban ɗaki ta yi kana ta ce, "Duk da hakan ina son ganin Yarima Samir a cikin 'yan uwansa, kamar yadda na san su ma suna buƙatar ka a tare da su. Ga kuma abbanka kullum zancensa kai ne, idan mutum na so ya ga fara'arsa a fuska to ya zo masa da labari mai daɗi akan ɗan nasa, ɗan lele. Shin ko da Abdallah ba za ka zauna na wani ɗan lokaci ba?" Ta ƙara zancen tana kallon jikin jikan nata. Shi kuwa shiru yayi bai ce komai ba, sai lumshe jikin idanuwansa yayi. Yana jin yadda zuciyarsa ke doka, tabbas ya san abbansa na son sa fiye da komai a duniyar nan, kuma shi ma yana son sa, amma baya jin zai iya zama masarautar tasu mai cike da abubuwan ban tsoro da ruɗani. Kusan mintuna 30 ya kwashe a faɗin mai babban ɗaki ba tare da ya ce mata komai ba. Ita ma bata ƙara mai magana ba domin ta san iya wannan da suka yi idan za su kwana haka ba zai ƙara cewa komai ba. Wannan halin nashi kuwa ba ƙaramin ƙona wasu daga cikin familin Nasir yake yi ba, domin idan kana tare da shi zai iya mako ɗaya bakinsa da naka bai haɗu ba. Ko da kai kai mishi magana, balle kuma a ce kana jira ya maka ne. Bayan ya fito daga fat ɗin mai babban ɗaki, ya sake shiga motocinsa suka nufi ɓangaren yamma, ɓangaren gidan 'ya'yan Sarki Habibullah, wato iyayensa. Wani tangamemen falo ya shiga inda ya samu wata mata haƙince akan ɗaya daga cikin manyan kujerun falon, hadimai kusan shida na gefenta, kowacce da abin da take yi. Suna ganin sa suka miƙe da sauri suna kwasar gaisuwa suka bar fat ɗin. Cikin tafiyarsa mai ɗauke da ƙasaita ya ƙarasa gun matar, kyakkyawar mace ce masha Allah. Yana zuwa ya rusuna a gabanta tare da kawo fuskarsa daidai daidai ita ya manna mata kiss a goshi da kuma gefen kumatu.
Kana ya rungume ta a jikinsa yana sauke ajiyar zuciya. Wani ƙayataccen murmushi ta ƙara saki tana shafa bayansa a hankali, kana ta ce, "Sannu da zuwa Muhammad Samir. Ka zo lafiya?" Tana ta fara magana yake lumshe idanu yana sakin ajiyar zuciya. Kafin ya samu zarafin buɗe bakinsa da ƙyar ya ce, "Lafiya ƙalau mami. Ina fatar na same ki lafiya." "Lafiya lau Muhammad, kowa yana lafiya, uwanka na cikin kaɗaici da rashin ka. Ko da za Amir da Anwar da suka yi lunch sai da suka yi zancen dawowarka. Na san baka gaya musu zuwanka ba ko?" Ta tambaya tana shafa kansa. Bai ce komai ba kusan mintuna 5 kafin ya miƙe kawai ya nufi matakalar benen da ke falon cikin tafiyarsa mai ɗauke da izza. Da kallon sha'awa mami ta bi shi har ya ɓace wa ganinta kafin ta sauke ajiyar zuciya tana jin son ɗan nata har cikin ɓargon jikinta. Ajiyar zuciya ta ƙara saukewa karo na biyu tare da ɗauke idonta daga wurin da ya wuce, kana ta miƙe zuwa wani bedroom da ke nan ƙasa. Shi kuwa yana hawa saman tun a falo ya fara cire tsadaddan agogon hannunsa. Yana shiga bedroom ɗin ya ƙarasa cire kayansa ga baki ɗaya, kana ya faɗa bathroom. Wanka ya tare da brush, sa'an nan ya ɗauro alwala ya fito sanye da rigar wanka. Mirror ya nufa tare da janyo kujerar ya zauna. Haka ya riƙa ɗibar mayuka kala-kala yana shafa a jikinsa a kowane part nasa kamar wata mace. Ya ɓata kusan mintuna 15 a wurin kafin ya miƙe saka kayansa, inda ya saka farar riga da farin wando three-quarter. Kana ya fice jikinsa wani mayen turare mai masifar daɗin gaske. Sai da ya gama duk abin da yake da buƙata kana ya ɗauki wayoyinsa ya nufo falo cikin tafiyarsa mai ɗauke da ƙasaita. Yana fitowa falo ya arba da Amir, zaune akan ɗaya daga cikin kujerun falo yana danna wayarsa. Yana jin motsin fitowar Yarima Samir ya miƙe da sauri ya zagayo shi ya zo ya rungume shi yana faɗar, "I miss you so much my bro. Saukar yaushe? Ba ko sanarwa ko? Sai yanzu mami ta kira ni take sanar min da zuwanka." Ya ƙarasa zancen yana ɗan sakinsa daga rungumar da yi masa. Kala Amir ya kana ɗan shafa sajensa ba tare da ya ce komai ba ya riƙo hannun shi suka zauna. Kusan mintuna 5 bai ce komai ba. Gani haka ya sa Amir ci gaba da yi masa hira domin ya san ba zai yi magana ba tunda har ya zauna bai yin ba. Sun jima a hakan Amir ne ke ta famar surutunsa, sai dai idan ya faɗi wani abin ya ɗago kawai ya kalle sa, wani kuma ya lumshe idonsa, shine kawai amsar. Suna nan zaune aka kira sallar la'asar, haka yasa duk suka miƙe domin zuwa masallaci ba Amir ya yi alwala a nan cikin bathroom ɗin da ke falo kana suka nufi masallaci. Maye Balwa. Tunda Baffa ya kai Danajo ɗakin su da take kwance tana rawar ɗari domin lokaci ɗaya zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Wasu irin zazzafin hawaye ne ke zuba a idanunta. Tana tunani sai yaushe ne za ta ji daɗin zaman gidansu kamar kowane yaro. Me ta yi wa Inna Wuro da take tsangwamar ta hakan? Me yasa ba ta yi wa ‘yarta Zainab hakan sai ita? Tabbas ba dan tana yi mata kallon mahaifiya ba, da ta nuna mata ko ita wace ce. Da wannan tunanin da take bacci ya awon gaba da ita. Ba ita ta farka ba sai kusan magariba. Ko da ta tashi ta samu leda ajiya a gefenta ta wasu kayan a ciki. Ɗauka ta yi ta buɗe domin ta yi tunanin kayanta ne da Fafi ya siya mata. Sai dai tana duba ta ga wasu daban irin wadda ake saida a ko'ina. Kamar irin alawar da ake rabo a gun biki. Ƙwallon idonta ne ta share tana jin son Hamma Isha ka cikin ranta domin ko bata tambaya ba ta san shi ne kawai zai yi mata wannan aikin. Miƙewa ta je ta yi alwala ta yi sallar magariba. Bayan ta idar ne ta ji Inna Wuro na doka mata kira kamar za ta tada gidan. Miƙewa ta a hankali ta fito saboda jikinta da ke mata mugun ciwo sakamakon dukan da ta sha a gun Inna Wuro. Tana fitowa ta ga Inna Wuro na banka mata harara kafin ta jefa mata wata koɗaɗɗiyar 50 ta ce maza ta je ta siyo mata ashana da maganin sauro. Faɗuwa gaban Danijo yayi saboda a duniya ta tsani a tura ta wurin Bala siyan wani abun. Ga wurin da nisa sosai, ga kuma dare yayi. Tana can duniyar tunanin ta ji saukar ruwan randa a jikinta, hakan ya sa numfashinta ɗaukewa. Wannan lokaci kafin ta ja numfashi da ƙarfi ya dawo saboda mugun sanyin ruwan. Ga kuma lokacin hunturu abinka da rugar Fulani. Hawaye ne suka cika idanun Danajo kafin ta ɗauki kuɗin jikinta na kakkarwa ta fice daga gidan kamar za ta kifa. Ga sanyin gari ga na ruwan da Inna Wuro ta watsa mata, ga kuma zazzafin zazzaɓin da ke tare da ita, duk sai abin ya taru ya haɗe mata wuri ɗaya. Tafiya kaɗan ta yi ta wuce gidansu, ta zo gudun gidan da babu mutane sosai ta ji sassanyar muryar shi yana faɗar, "Husna, ina za ki je haka?" Da sauri ta jiyo ta ido huɗu da kyakkyawar fuskar sa yana kallon ta. Wani irin kuka ne ta je ya zo mata wadda ya sa ta nufarsa da sauri tana rungume da shi. Tana rushe da wani matsanancin kuka. Shiru yayi yana sauraron ta har ta yi mai isar ta ba tare da ya dakatar da ita ba. Sai da ya ji ta tsagaita ne ya ɗago ta tare da share mata hawayen kana ya ce, "Mu je a siyo abin da aka aike ki." Ya faɗa tare da riƙe hannunta. Bata ce komai ba ta bi bayansa domin ta san ko da maganar ta ba zai tanka mata ba. Tafiya suka yi kaɗan sai ga su wani tangame mai shago mai ɗauke da tambarin England City. Shiga ciki suka yi, kana ya siya mata wasu kayan maƙwalashe da suka fita ɗazu. Kana ya ɗauko mata wani kalar maganin sauro mai kyau da faɗi. Shi ma Kunna shi ake yi da ashana kamar namu. Sai dai ba irin shi ba ne, amma a zagaye yake kamar wancan, sai dai ya fi shi girma kuma shi kalarsa daban ne. Riƙo hannunta ya suka dawo a daidai inda suka tsaya ɗazun, ya bata maganin sauran. Sauran kayan kuma ya ce ta je zai kai mata. Baki ta bare kamar za ta yi kuka, ya ɗaga mata hannu yana murmushi. Hakan yasa dole ta wuce tana waiwayensa har ta ɓacewa ganinsa. Shi ko bai ɗaga ba sai da ya ga ta shiga gida, kana ya juya a fusace ya bar wurin kamar zai tashi sama. Da salama Danijo ta shiga gidan a tsorace, sai da ta sauke ajiyar zuciya ya fi 10 kafin nan. Ganin babba zaune tare da Hamma Ishaq suna fira. Cikin sauri ta ƙaraso tana miƙa ina wurin aikenta tare da takewa Zainu ƙafa ganin tana rararta. Aiko ta buga ihu tana miƙewa tsaye. Duk kalanta su babba suka yi ana tambayar ta lafiya, amma ta kasa cewa komai duk da cewa tana son faɗar abin da Danijo ta yi mata, amma harshen ta yaƙi motsawa. Ganin ta ƙi magana ne yasa Hamma Ishaq daka mata tsawa. Hakan yasa dole ta koma ta zauna tana fatan gari ya waye ta da Danejo da innarta, domin ta sai ta dai bata isa ta tunkari Danejo da sunan rigima ba. Sun jima a wajen suna zaune suna fira, amma ban da Danejo da ta shige ɗakin su tun da ita kuwa ta samu kayanta da Fafi ya siya mata, sun ma riga ta zuwa. Murmushi ta yi wadda ya ƙara fito da asalin kyawunta, kana ta buɗe abin ta soma ci har ta ƙoshi, kana ta linke sauran ta ijiye. Ta yi kwanciyarta bayan ta yi salar isha. Tana nan a kwance take jin faɗin Inna Wuro akan maganin sauran da ta siyo mata, wai bata taɓa ganin irinsa ba, sai ta zo ta maida. Sai da Baffa ya tsawatar mata tukunnan ta yi shiru. Shi kuwa mai shaka ficewar sa yayi daga gidan yana addu'a Allah ya shirya innar tasu. Hakan suka ɓata lokaci suna fira kala, tana jin maganar su har bacci ya ɗauke ta. Can cikin dare bayan kowa ya yi bacci, dare ya raba sosai. Ta fara jiyo ihun mutum sama-sama. Cikin azaba ana neman ɗauki. A zaburai ta miƙe zaune ta kalli Zainu da ke kwance tana baccin ta hankali kwance. Kana ta sake kallon ƙofa jin wannan ihun na ƙaruwa. Sai da ta kasa kunne sosai kana ta gano Inna Wuro ce ke ihu. Mamaki ta yi sosai amma bata fita ba, ta yi kwanciyar ta, sai dai a ran tana mamakin abin da ya sa Inna Wuro take ihu haka cikin dare. Ita kuwa Inna Wuro ihu da take yi tana neman ɗauki, amma babu kowa da ya motsa balle a taimake ta, har babba da ke kwance cikin ɗakin nata. Gashi sai dukanta ake ta ko'ina, duk an farfasa mata jiki kamar dukan ƙato. Gashi kuma bata ga mai dukan natan ba, kawai saukar bururi take ji kamar za a tsaga mata fata. Amma san ba wanda ya san ana yi, domin duk ihun da take yi ba mai jinta balle a taimaka mata. Sai da ta daku iya da kuwa, domin sai da aka farfasa mata jiki tukunna aka bar ta ba tare da ta san mai dukan natan ba. Haka Inna Wuro ta kwana a wahalace, da ƙyar ta ga wayewar gari, duk da salar asuba yau kam bata samu ba. Da gari ya waye Baffa ya dawo daga masallaci ya nufi ɗakin ta, da mamaki yake gani rashin ganin ta a harabar gidan tun da sassafe. Sai dai a yadda ya ganta kwance magashin ya tabbatar masa da cewar bata da lafiya ne. "Wuro, me yake damun ki?" Ya tambaya na ɗan taɓa jikinta, sai dai bai ji komai ba. Ita ko cikin ƙarfin hali ta miƙe zaune tana jeje baki, sai dai duk yadda ta so ta gaya Baffa abin da ya faru da ita cikin dare kasawa ta yi, domin bakinta ya mata nauyi. Kuma da inda ya fashe jikinta har yana fidda jini yanzu babu shi, ya ɓace ɓat kamar bai fashe ba. Sai dai tsamin jikin da take ji. Da ƙyar ta iya cewa Baffa, "Na komai, jikina ne kawai ke ciwo." "Asha kuwa, tashi ki sallah to, bara na samo miki magani cikin fadama." Yana gama faɗar hakan ya fice daga ɗakin. Hakan ya ta yunƙura da ƙyar ta je ta yi alwala ta dawo zuciyarta fal fargaba abin da ya faru da ita a daren jiya. Yau da hakan nan Inna Wuro ta wani kamar wadda ƙwai ya fashewa a ciki. Hakan ya sa da samun kanta a gidan, domin mai takura mata bata da wata damar yin hakan. Yanzu saboda fargaba ta gama nuƙurƙusar zuciyarta. Masarautar Mahar. Tafiya suke a hankali cikin izza da isa irin ta 'ya'yan sarauta. Bayi na zubewa suna kwasar gaisuwa. Hakan suka nufi wani fati mai girma da tsaruwa wadda ya fi kowane fat da ke cikin masarautar girma da tsari. Sarkin ƙofa da ke tsaye suna fira da wani dogari ne ya hango su tafe, cikin sauri ce, "Ina zuwa Lawali, bara na sanar da zuwan Yarima Samir a gun mai martaba kafin ya iso." Yana gama faɗar hakan ya juya zuwa cikin gidan kamar zai kifa, domin ya san tabbas Yarima Samir ba zai jira ya masa iso ba. Saboda baya son jira, hasali ma baya jiran a kawo shi sai dai a jira sa. Idan kuma ya shiga ba tare da sanar da zuwan shi ba, ya san Fulani Hurera ba ƙyale shi za ta yi ba. Haka ma Fulani Abu. Gara ma mai babban ɗaki dan ita ce a ciki ba ta damuwa. Yana zuwa ya zube yana faɗar, "Allah ya ƙara ma nasara da nisan kwana." Su Yarima Samir ne kai neman iso shigowa gun adilin sarki. Murmushi mai martaba ya saki wanda ya fito tun daga zuciyarsa. Amma bai yi magana ba sai Fulani ta ce, "Ka ce suna neman iso, shi da waye?" "Yallaɓai Amir ne da Anwar." Ya bata amsa cikin ladabi da ƙasƙantar da kai. Ya tsana fuska ta za ta yi magana kenan suka shigo cikin falon na mai martaba. Kowanne da salama ɗauke a bakinsa. Amma ta su Anwar kawai ake ji, domin shi gwaggon a cikin ransa yayi. Cikin ɓacin rai Fulani Horar ta ce, "Wannan wani irin rashin ɗa'a ne? Ku nemi iso, ba za ku jira a baku izinin shigowa ba, za ku faɗo wa mutane kamar wasu dawakai." Daga kai kawai Anwar yayi ya kalle ta amma bai ce komai ba.
Yayin da Amir ya ce, "Haba matar waike, abin faɗa baya miki kaɗan ne? Yanzu me laifin mu zaki alaƙanta mu da dawakai? Ko da yake ke kanki kin san ingarman mazaje ne a gaban ki, dole idan ki rufe ki ce mana dawaki, tunda mun fi wannan tsohon mijin nakin ƙarfi." Ya ƙarasa zancen nashin cikin tsokana, domin Amir duk ya fi su barkwanci. Baki ta bare tana faɗar, "Wace ce matar taka? Wallahi ga matallaɓin ka dai kake yi. Ka yi aikin banza. Yara sai shegen tsaurin ido, masifa." Shi ne mai martaba bai ce komai ba, domin ko lokacin da sarkin ƙofa ya zo neman iso ya tabbatar da Muhammad Samir ne ya buƙaci hakan. Domin ya ba shi ya buƙaci hakan ba, domin ya san halinsa. A ɗan gajiye ya miƙe daga zaune da yake yana sauraron shirmen Fulani Hurera a cewarsa. Ya ƙara sabon hakan nashi tare da rankwafa ya rungume shi yana sakin ajiyar zuciya, domin duk faɗin duniya a gun mutum uku kawai yake samun wannan nutsuwar idan ya raɓe su. Abbansa, mami, sai kuma mai martaba. Murmushi mai martaba ya ƙara sake yana shafa bayansa cikin kalamai da tattako ke faɗan, "Lale da mutan ƙasar jajayen mutane, lale da sarkin mahar na gobe, lale da sanyin idaniyar Abdallah. Ina farin cikin dawowarka mahaifarka a daidai wannan lokaci da nake shirin marabus, domin ina son na bawa duk wanda zuciyarka ta aminta da shi a cikin iyayenka riƙon mulkin mahar kafin lokacin da shekarunka za su kai ya baka sarautarka, domin kuwa tabbas mulkin garin mahar naka ne, Yarima Samir M Habibullah." Ya ƙarasa zancen nashi da ɗan kirari wa jikan nasa. Murmushi duka suka Amir suka yi, amma ban da Fulani Hurera da ta ji kalaman mai martaba tamkar saukar darma a zuciyarta. Sannan dakata anan, kar ku manta ku yi subscribing, kun like, maɗa na gaba.